'Yan majalisar wakilai ta Najeriya fa, House of Reps, sun fito sun umarci CBN da su cire wannan dokar ta withdrawal limit, ba su yarda da ita ba. Awanni kaɗan gwamnan babban bankin Najeriya ya fito ya ba da martani, yake cewa babu gudu ba ja da baya, kuma sannan Baba Buhari ma yana bin bayan shi. Na ga mutane da yawa suna rubutu a social media suna cewa waɗannan 'yan majalisun fa 'yan siyasa ne, kuma ba don talaka suke wannan hayagagar ba, suna tsoron kada su je su transaction ne asirin su ya bankaɗu. Well, masu ilimin abun fa sun ce wannan canjin da aka yi fa, tabbas akwai mutanen da wannan canjin ba zai musu daɗi ba, amma alfanun shi ya fi rashin alfanun shi yawa. Na farko, sun ce duk wata ƙasa da gani ta ci gaba, to ba sa amfani da cash, suna amfani da e-banking ne. Mutanen Najeriya kullum suna complain an bar Najeriya a baya, maimakon su rungumi canjin su ƙoƙari a ci gaba da Najeriya, kuma suna complain. Na biyu, ba fa ƙwace maka dukiyar taka aka hana ka amfani da ita ba, kawai an ce ka koma amfani da e-banking ne, kuma hakan zai taimaka maka wajen keeping record ɗin kasuwancinka, ka ga nawa ka kashe, nawa ya shigo, nawa ya fita. Na uku, masana ilimin abin sun ce in dai har wannan canjin an gama shi ya kammala sosai, to fa tsadar abubuwa za su ragu, inflation rate zai ragu, komai zai ragu. Economy ɗin Najeriya zai yi sama, darajar naira za ta karu, kai darajar 'yan Najeriya ta ƙara karuwa idan duniya. Amma fa duk da haka akwai wani hanzari ba gudu ba. Wannan canjin idan aka yi shi, zai sha wanda zai fi shafa su ne nan marasa ilimin boko, wanda kuma a Najeriya idan aka duba marasa ilimin boko da yawa, 'yan arewacin Najeriya sun fi yawa. Shin akwai wani mataki ko wani program da CBN yake yi wajen ganin da cewa mutanen da suke karkara, wanda ba su da ilimin boko, wanda suke ƙauyuka ƙauyuka, an koyar da su yadda ake amfani da mobile banking da kuma abubuwan da suka danganci waya taka banki? Ni a nawa tunanin, tun da an ce babu gudu ba ja da baya, ya kamata ko CBN ko matasa ne graduate ta ɗauka aiki ta tura su ƙauyuka ƙauyuka karkara, domin a ɗauko iyayenmu da suke karkara a koya musu yadda ake amfani da abubuwan nan, kada a bar su a baya a zalunce su. Sannan kuma na biyu, su waɗannan e-naira da ake magana akai da kuma mobile banking na bankuna da yawa ba dole sai da Android phone za a yi amfani da su. Wanda kuma idan baka da Android, sai dai ka yi amfani da wannan star kaza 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 din, wanda shi ma ba kyauta bane. Wanda wani lokacin idan aka turo ma kuɗi ba za ka ga alert ba, sai dai ka je ka duba balance ta wannan ƴar ƙaramar wayar taka, wanda shi ma ba kyauta bane. Kuma idan ma Android ɗin ce da kai, dole sai kana data za ka buɗe waɗancan abubuwan. Shin akwai wani mataki da gwamnatin tarayya ko CBN ta ɗauka wajen ganin da cewa an maida wannan abubuwan kyauta, don mun ba za a ce idan baka da data ba za ka yi kasuwanci ba? A ƙarshe dai, Allah Subhanahu wataala ya sa wannan canjin ya zama mana alheri a Najeriya. Allah ya samu.